Idan kana buƙatar in ka jefar da sanda ta zama maciji, idan ka ɗauki sandar za ta koma sandarta.
Wannan sirrin yana da zafi, yana da ƙarfi, yana da inganci. Kar ka yadda wannan sirrin ya wuce ka.
Daraja Annabi da Alƙur'ani sirrin yana yi.
Kar ka kalla baka gwada ba. Ku yi ƙoƙari ku ɗau wannan sirrin ku je ku gwada.
Za ka samu iccen tumfafiya.
Za ku sha mamaki.
In ka jefar da sandar za ta koma maciji, in kuma ka ɗauke za ta zama sandarta.
Ni Rayyanu Celeboy ni na gaya muku za ku sha mamakin wannan sirrin.
Iccen tumfafiya za ka samu wanda ya tsayin ka, ka je wurin tumfafiya katuwa, ka samu iccen tumfafiya wanda ya tsayin ka, wanda dai kake iya riƙewa, ba wai jibgege ba, mai tsayi dai, wanda ya tsayin ka ake so ka auna da daidai tsawon ka, daidai kanka ake so, komin gajartar ka daidai tsayin ka, komin tsawon ka daidai tsayin ka ake so iccen sandar ta yi tsawon ka, ta iccen tumfafiya ake so sandar.
Ku tsaya ku saurara, ku kasa kunni da kyau, za ku sha mamakin wannan sirrin da yardan Ubangiji. Wannan mujarrabun ne. In dai kuka yi yanda aka gaya muku, to sirrin nan bi iznillahi ta'ala zai yi aiki, kuma za ku gani, kuma za ku dawo ku mun godiya.
Sai ka gyaggyara ta, ka gyaggyara ta, sai ka taho da ita gida, ko kai aikin ko kuma ka ba wani ya yi maka, duk ɗaya ne. Yanda ake aikin, za a samo buzu. Idan aka samo buzu, buzu na fata rago misali, wanda ake yin buzu da shi ana shimfiɗawa ko a yi sallah, wani ma har masallaci ake kai shi.
Gaske. Lallai kan malam.
To buzu dai ake so. Idan aka samo buzun, kamar misali sandar ce nan, sai a zo ɗakin da ɗaki, cikin ɗaki ake so a zo a aje ta. Nan za a riƙa zuwa ana aikin misali. To sandar nan ɗaki ne, an shigo an aje sandar ce nan wurin. Nan sandar ce haka misali, an aje ta ƙasa, gabas za a kalla dama, an aje ta ƙasa. Ita sandar tsayin ta haka, ba gabas zai kalla ba. Duk ma dai yanda ka aje ta kawai yayi misali, ko ka aje ta da kudu da arewa, duk ma dai yanda ka aje ta yayi. To sai ka kawo wannan buzun, buzu misali, a ce buzu ne nan, to sai ka ɗora haka, a ce ita ce nan haka sandar, tsawon ta ne, tsayin ta ne haka, ka aje ta ƙasa. To sai ka kawo wannan buzun sai ka ɗora a sama. Buzun ko da yana da baƙin buzu haka ka samo, ko kuma buzu wanda ba baki ba, wanda yake da baki baki ko wanda bai da bakin, duk buzu in dai buzu ne kawai zai yi lahiya lau. Sai ka ɗora a sama, musamman ka samu mai ɗan baki bakin gashi a jikin buzun, fata kenan. To sai ka ɗora a saman sandar haka. Haka ake so. Kaga ya rufe sandar, amma kuma bai rufe ta gaba ɗaya ba saboda tana da tsawo, ba matsala wannan. Ya dai rufe sandar haka, tsayin shi haka ake so a sa shi. Ko da bai rufe sandar ba dai ba matsala, iya inda ya tsaya dai haka tsawon shi yayi. Sai a aje shi. Idan ka aje shi kamar yanzu da rana, to da daddare ake yin aikin. Da daddare ƙarfe 12 ne, ƙarfe 11 ne na dare, ƙarfe nawa ne na dare za a zo a aikin, ƙarfe 10:30 na dare ne kawai, in dai dare yayi ake so. Musamman in san samu ne ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 11 da rabi na dare ko 11, duk lokacin da aka yi yayi daidai. Sai ka zo ka riƙe carbi, sai ka zauna, sai ka kalli gabas, ka kalli wannan buzun, ka zauna kusa ga wannan buzun misali, kusa ga wannan sandar, sai ka karanta fakubki bu fiha hum wal gawun, sai ka tofa. Fakubki bu fiha hum wal gawun, sai ka tofa. Fakubki bu fiha hum wal gawun, sai ka tofa. Ko a hankali ko da sauri, duk wanda kai yayi. Idan kafa 1000 ake so ka tofa, kafa 1000, ko duk kafa 100 ka tofa, ko kuma duk kafa 1 ka tofa, duk wanda kai yayi. In zaka iya duk kafa 1 ka tofa yafi alheri. Kafa 1000 ake so. A ko da dai duk kafa 100 ka tofa, duk ba matsala ba ne, sirrin zai yi. Idan ka gama sai ka tashi ka tafi ka. Gobe ma ka zo ka zauna kai kafa 1000, jibi ma ka zo ka zauna kai kafa 1000, sai ka yi kwana 7. Ranar da ka gama kwana na bakwai, ka buɗe ɗakin ka zo za ka ɗauke shi. Ko da ɗakin da kake kwana ne ba matsala, za ka iya yi. Ko ka samu ɗaki wanda ba kowa, wanda ba kowa misali, duk lafiya lau. Sai ka zo lokacin da za ka ɗauke wannan buzun, kana shigowa lokacin da za ka ɗaga wannan buzun, za ka ji gabanka ya faɗi tas tas tas, hasa uku gabanka zai faɗi. To sai ka cire, ba matsala, alama ce ta sirrin yayi, buƙata ta biya. Za kuma ka ji wani yanayi a jikinka, to sirrin yayi. Sai ka ɗauki wannan buzun sai ka aje wannan sandar, sai ka ba wanda ya sa ka aiki, in kuma kai za ka aiki da ita shikenan. Sai a samu kitse bayan an gama ɗin, to sai a samu kitse na maciji. Idan bakin maciji kaɗai kake so ta riƙa komawa, to sai ka samu kitsen bakin maciji shi kaɗai, sai ka ɗan shashafa a jikin sandar. In kuma hada wasu macizan kake so ta koma, sai ka samo kitsen duk irin macijin da kake so ta koma dai ta riƙa komawa, to sai ka samo kitsen macijin ko guda nawa ne, sai ka haɗa. Kaga za ta riƙa zama macizai kala kala kenan. Amma ta zama maciji kala ɗaya kawai zai fi daɗin kallo misali. Duk da yanda kai ɗaya ne. Kamar in bakin maciji kawai kake so ta koma, sai ka samo kitsen bakin maciji, sai ka zo sai ka shafa a jikin wannan sandar. Idan ka shafa wannan kitsen bakin maciji a cikin sandar misali, ba zo da sai ka shafa yayi butu butu ba, to sai ka kawo bakin salatab, salatab baki, sai ka bi ka nannaɗa a jikin wannan sandar, ka nannaɗa, ka nannaɗa, ka nannaɗa, sai ka tabbata ka rufe shi. Ko da wani wurin bai ruhu ba, ba matsala, ka dai rufe shi sosai ya ruhu da kyau. Ko da bai ruhu ba, ba matsala, sirrin zai lahiya lau. Shi wannan salatab din dan ka rufe sandan ne, dan ka ɓoye sandan ne misali, shine kawai amfanin sa shi, ba wai dole ba ne sai an sa shi, ko baka sa shi ba sirrin zai yi. To in ka nannaɗe shi da salatab, ka nannaɗe, ka nannaɗe, ka nannaɗe, ka nannaɗe, kitsan bakin macijin haka dan zaka sha, ba wai da yawa ba. To in ka nannaɗe, ka nannaɗe, ka nannaɗe da salatab baki, shikenan. To wannan sandar duk.
Lokacin da kake buƙatar in ka jefar da ita ta zama maciji, kawai sai ka ce fa kubki bu fiha hum, sai ka sake ta ta faɗi ƙasa. Tana faɗi ƙasa sai ka ce walgawun, a zuciyarka fa za ka yi karatun. To lokacin da zaka ce fa kubki bu fiha hum, sai ka sake ta tana faɗi ƙasa, sai ka ce walgawun a zuciyarka. To lokacin zaka ce walgawun ɗin nan, kawai za ta koma maciji ne, ta maciji baki kato ca. In kuma ka sa kala kala macijin, to shikenan, duk wanda ka sa dai kiɗan kai, duk wanda ka sa, to za ta ɗauko komawa wannan macijin ne, za ka ga ta koma maciji. To da ka ɗauke ta kai kaɗai za ka ga tana, za ka ganta a sanda, amma mutane kowa zai riƙa ganin ta a maciji ne. Yawa, in ka gama, in ka ga ta koma macijin, ka gama abin da za ka yi misali, sai ka ɗauke ta. Ko a cikin taron mutane ne, za ta koma maciji in ka sake ta. Ko daga kai sai wani ne, za ta kana sakin ta zai ga ta koma bakin maciji ƙato. To sai ka ɗauke abuka in ka gama iya abin da za ka yi ne misali. Komin daɗewar da za ta yi a maciji take, in ka ɗauke ta za ta koma sanda. Wannan haka yake. Duk lokacin da za ka jefar da ita, za ka ce fa kubki bu fiha hum, sai ka sake ta. Lokacin da za ta faɗi ƙasa sai ka ce wargawun. To shine in ta gama da abin da kake, ka gama burge mutane dai kake, ka gama burge mutane da irin wasanni haka da sauransu, to sai ka ɗauke abinka, za ta koma sanda, shikenan. In ka ji na ba da magani kana buƙata ka ɗauka ka amfani da shi, ko kai like, ko kai follow, ko kai duka wasu dai wasu dai aure ya babu izini sai an yi wani abu. Ka ɗauka da barkata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi Allah da ya Allah yana doka duka na shugabanni da al'umma na Najeriya da maduna gaba ɗaya wanda suke abubuwa mara kyau, Allah ka shirya su, kana ba dai su, Allah ka shirya maki da duk ɗan adam ajizi ne za ta same shi ne aka tafi da malamai na Najeriya da maduna gaba ɗaya na kowane ɓangare, duka malaman mu da iyamu ne duk da suke wa'azi ko da kai, Allah ka babu iko aiki da shi, da suke kusura Allah ka bata musu.